بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallo da sauraro a wannan makaranta mai albarka, a makarantar Abu Yasir Institute, ina mana maraba, ina mana barka da warhaka, ina mana barka da saduwa a wannan aji namu inda muke karantar sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda muke karanta wannan littafi mai girma mai albarka, wato littafi na Abubakar Aljazairi mai suna Hadha Habib. Zaman da ya gabata, idan ba a manta ba, mun ga inda Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗau matarsa Hajar alaihi salam. Idan ba a manta ba, a zaman da ya gabata mun ga inda Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗau Hajar alaihi salam tare da ɗanta Annabi Ismail ya kai su garin Makka inda babu kowa, ya kuma ɗan ban musu ɗan abincin da za su ci da kuma ‘yar salkar ruwa da su sha, ya zaunar da su ƙarƙashin wata bishiya. Inda ganin haka ya sa Hajar alaihi salam ta tambayi Annabi Ibrahim, a ina za ka bar mu, gunwa ka bar mu? Da bai ba ta amsa ba, sai ta tambaye shi, Allah ne ya baka umarnin ka ajiye mu a nan? Ya ce mata eh, wannan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Nan hankalinta ya kwanta, ta tabbatar cewa tunda Allah ne ba da umarni, to fa ba wani mummunan abu da zai faru da su, kuma Allah ba zai tozarta su ba. Wanda daga nan Annabi Ibrahim alaihi salam ya kama hanya ya nufo garin Sham. Za mu ɗora insha Allah daga wannan waje. Malam ya ci gaba yake cewa walamma ba'u da haythu la tarahu Hajar istaqbala makan albayti qabla bina'i. Yake cewa wato bayan Annabi Ibrahim alaihi salam wato ya ɗau hanya ya yi nisa inda Hajar alaihi salam ba ta ganin shi, sai juyo ya wato fuskanci ɗakin Ka'aba, wanda a lokacin kamar yadda muka sani ba a riga an gina shi ba. Da ya fuskanci ɗakin Ka'aba sai wannan addu'a yake cewa rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika al-muharram. Ya fuskanci ɗakin Ka'aba yake cewa rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika al-muharram. Yake cewa ya Ubangiji na, haƙiƙa na zaunar da wani ɓangare na iyalina, zuri'ata, a wannan wurin da babu kowa, babu shuka, babu abinci, inda wato gidanka, wato ɗakinka, wato mai alfarma, wato ɗakin Ka'aba yake. Yake cewa rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Yake cewa ya Allah, wato domin waɗannan zuri'atawa su tsaye da sallah, su yi maka biyayya, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Ya Allah, ka karkato da zukatan mutane zuwa gare su. Ma'ana ka sanya ya zama wato ba su kaɗai za su zauna a wannan wajen ba, ka karkato musu zukatan mutane don su samu abokan zama. Wannan ita ce addu'ar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi a wannan wuri bayan ya faku daga wato ganin Hajar alaihi salam, wanda yana gama wannan addu'ar ya kama hanya ya nufo garin Sham. Mana yake cewa waqfatun qasira, ma'ana akwai buƙatar mu ɗan dakata a wannan kissa domin mu ɗan yi wato tunani game da wasu darussa masu muhimmanci waɗanda ya kamata a ce mun amfana da su daga wannan kissa. Yake cewa fa hayya bina ma'ashar al-ahibba najlisu ma'a Hajar nu'anisuha fi wahshatiha wa nastajli al-ibrata min mawqifiha. Yake cewa ya kuma soya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, koran kayo mu taho mu zo mu zauna tare da Hajar Alaihi salam a wannan wurin da take ita ƙwallon ƙwal ita kaɗai, ba wanda zai taya ta hira. Mu zo mu taya ta hira, mu zo mu yi tunani game da wannan mataki da wannan matsayi da Hajar alaihi salam ta samu kanta, domin mu gani ko da wani abu da za mu amfana da shi na wato ibra, na wani wa'azi ko wani darasi. Shi ne ma yake cewa Hajar mur'atun mu'mina kasa'ir mu'minat. Yake cewa Hajar wato mata ce mumina wanda ta cika da imani kamar yadda sauran mu'minai suke da imani. Tuhajiru min baladiha wa takhruju min dariha hatta la tu'dhiya waliyata ni'matiha, wanda ta yi hijira ta bar garin da take, ta bar gidan da take zaune, ta koma wani gari ba don komai ba sai don kar ta zamo sanadin cutarwa ga wadda ta yi mata ni'ima, wato uwar gijiyarta kenan Sara, wadda ta samu damuwa yanayin da ta ga wato Hajar alaihi salam wato ta mallake gida inda yanzu ita ce take da a wannan gidan, saboda imani da Hajar alaihi salam take da shi da kuma gudun ta zamo sanadin cutarwa ga wani, ta zaɓi ta yi hijira daga wannan wajen ta koma wani waje daban saboda kar ta zamo sanadin cutarwa ga uwar gijiyarta. Tilka al-mu'minatu al-ula Saratu bint Haran ami Ibrahim az-zawj al-karim, wato wannan mumina, wato wanda ita ce farkon wanda suka yi imani da Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ita ce Saratu bintu Haran, wato ‘yar uwa ce ga Annabi Lut alaihi salam, wanda Haran ɗin wato baffa ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. Tilka al-mu'minatu al-ula Saratu bint Haran, wato wannan mumina ta farko ɗin kenan, wanda Sara ce ‘yar Haran, wanda Haran a nan wato baffa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ya sha bamban da Haran da muka ambata a farko, wanda shi ne mahaifin Annabi Lut alaihi salam, domin wancan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Malam yake cewa alimat Hajaru ma asaba Sarata min al-ghayrati fa atharat ghurbataha an adiyati sayyidatiha. Yake cewa Hajar alaihi salam ta fahimci wato kishi da ya samu uwar gijiyarta Sara, sai ta fifita ta fake da gare ta, mana ta rabu da inda take saboda kar hakan ya ci gaba da cutar da ita. Malaki cewa fa ya lahu min mawqifin taqifuhu hadhihi al-misriyatu az-zakiyya fa halla ta'assa biha ad-darrat. Yake cewa wato wannan wato abin da ta yi abu ne wato mai girma, abu ne wato da yake nuna irin daraja da kuma matsayi da kuma hankali da Hajar alaihi salam take da shi. Malam yake cewa ya ku mata, musamman kishiyoyi, ya ce ba zai yi kyau da ku ba ku yi ƙoƙari ku ɗan bi sawun Hajar alaihi salam, ku yi ƙoƙari ku koyi da ita, ya zamo a zaman da kuke yi da ‘yan uwanku mata ƙarƙashin mazajenku a matsayinku na ‘yan uwa kishiyoyi, ku yi ƙoƙari ya zamo duk abin da za ku yi ku guji abin da zai cutar da abokan zamanku, kamar yadda Hajar alaihi salam ta fifita ta bar garin da take zaune, gidan da take zaune, ta tafi wani gari na daban inda ba kowa, wato dajin Allah kenan, don kawai ta guje wa cutar da wannan baiwar Allah. Shin ba za ku ɗau wannan a matsayin darasi ba? Lallai wannan darasi ne wanda za mu yi fatan a ce iyayenmu mata, musamman waɗanda Allah ya karrama ya kuma fifita da samun abokan zama, domin shi ma karramawa ce. Za mu yi fatan a ce su ɗau wannan a matsayin wani darasi, ya zama duk abin da za ki yi da duk wani motsi da za ki yi, za ki guji abin da zai cutar da abokan zamanki saboda wato zaman ya ƙara daɗi. Malam ya ci gaba yake cewa wa halla Arafa hadha ahibba'una ahabbahumullah fayu'thiru ahaduhum bin naf'i akhahu wa yatahammal al-adha fi sabili rida. Yake cewa da.
Dama wato masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda malam ya ƙara da yi musu addu'a, yake cewa ahabbahumullah, Allah ma ya so waɗannan masoya. Yace da za su duba wannan darasin, ma'ana ba wai iya ga mata da suke zaune da abokan zama ba ne kawai wato wannan darasin zai yi amfani, hatta mu ma wato maza mu ma muna da wani abu da za mu ɗauka na darasi. Yace ba za mu ɗau darasi a cikin wannan abun ba, yadda mutum zai yi ƙoƙari ya fifita wato ya ga cewa ya amfanar da ɗan uwan shi, ya kare shi daga duk wani abun da zai cutar da shi, dan dai wato ya zamo wato ya samu yardar Allah subhanahu wataala kuma ya samu yardar wannan ɗan uwa nashi. Ma'ana ko da abu wato akwai ɗan takura a gare ka, amma wannan abun idan ka ɗan haƙura da ɗan wannan takurar, to ɗan uwanka musulmi zai amfana, zai kuma kawo mai da wata cutarwa. Malam ke cewa ba za mu ɗau darasi daga Hajar alaihi salam ba, ya zama wannan ita ce ɗabi'ar mu, ya zama ko me za mu yi amfanar ɗan uwanmu muke ƙoƙarin mu yi, sannan kuma za mu iya jurewa a matsayin mu na wato musulmi masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda muke bin sawun wato manyan gidaje, musamman wannan gida na Annabi Ibrahim alaihi salam, mu ɗan haƙura da ɗan takurar da za mu shiga ko mun ƙanƙantar ta, dan dai mu ga cewa wato ɗan uwanmu ya samu abin da yake so, ya kuma samu abin da zai yarda da shi, bai samu wani abu na cutarwa ba. Lallai wannan darasi ne da mu maza da kuma iyayenmu mata ya kamata mu yi tunani game da shi, mu kuma ɗauke shi mu yi amfani da shi. Malam ya ci gaba da cewa hadhihi ibra, yake cewa wannan wani darasi ne, wa ukhra, ya ce kuma ga kuma wani darasin. Tutraku Hajaru biwadin qafrin muhish la anisa bihi min qaribin wala min ba'id. Yake cewa idan ka duba kissan nan zaka ga an bar Hajar alaihi salam a wani kwari busasshe, sahara, wanda ba kowa, ba ko abokin hira a kusa da ita, babu wani abin da wato za ta gani ko kuma wani ɗan adam da za ta gani ta ɗan samu kwanciyar hankali. A wannan gurin aka ƙyale ta. Wa tudhiru makhawifaha wa la taktumu man tabaha min ghammin wa ham. Kamar kowane ɗan adam, Hajar alaihi salam da ta ga Annabi Ibrahim ya barta a wannan waje, ta nuna tsoron da take da shi, ana ta bayyana tsoronta, ta bayyana damuwarta, ba ta ɓoye ba, ta bayyana Annabi Ibrahim, take ce mai ila man takiluna, a gunwa za ka bar mu? Wa ma in tasma' jawab Ibrahim, na'am Allahu amarani bi hadha. Da ta mai wannan tambayar, a gunwa za ka bar mu, lokacin bai amsa mata bai mata shiru. Ta ƙara da tambaya, Allah ne ya baka umarni ka bar mu a nan? Ya amsa mata ya ce mata eh tabbas Allah ne ya bani umarni. Allah ya ce tana jin wannan amsa, hatta ta tajalla haqiqatu imaniha fi mustawan lan yarqa ilayhi ghayruha min nisa'il alamin. Tana jin wannan wato kawai sai imanin ta ya fito, wato fitowar da ya bayyana fili, wanda samun wata mace a duniya da za ta kai wannan daraja da kuma wannan matsayi na irin wannan imanin, wato abu ne mai wuyar samu. Idh taqulu idhhab fa innahu la yudhi'una. Tana jin wannan kawai sai cewa Annabi Ibrahim, je ka abinka, kar ka damu da komai, Allah subhanahu wataala ba zai taɓa tozarta mu ba. Malam yake cewa hada huwa al-iman alladhi natlubuhu ayyuha al-ahibba. Yake cewa irin wannan imanin ya kamata a ce wato kowane musulmi ya zamo shi yake nema, wato shi ne imanin da muke so duk mu same shi, ya kuma soya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yake cewa wa hada huwa tawakkul, ya ce wannan kuma shine tsantsan tawakkali, al-thamaratu shahiyya li aqidati al-iman al-hayya, wanda tawakkali wato wata natija ce na wato aqidar imani wanda ya tabbata ya kuma samu gindin zama a zuciyar mutum. Ma'ana duk wanda yake da imani cikakke, wanda imanin ya samu gindin zama a zuciyar shi, to.
Za ka ga wato ya samu wannan matsayi na tawakkali, wanda Nana Hajar alaihi salam ta fito mana shi a fili a wannan wato mawkifi nata lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ba ta bayanin cewa umarnin Allah yake bi da ya ajiye ta a wannan wajen. Yake cewa inna imanan la yuthmiru tawakkulan ka hadha imanun naqisun qasir wa qalilun yasir. Duk imanin da wato bai haifar wa mutum da tawakkali kamar irin wannan tawakkalin ba, to fa akwai saura a wannan imanin. Imani ne da yake tauyayye wanda yana buƙatar ƙari. Ana nuna mu cewa lokaci ya yi, da haka za mu dakata a nan, sai kuma haɗuwa ta gaba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ci gaba da wato wannan waƙfa, wato waƙfar da muke ɗauko darussan da muka amfana su daga 'yar gajeriyar kisan nan da muka karanta. A madadina da kuma madadin wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.